Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin tarayya Femi Gbajabiamila ke barazanar maka Adeniyi Adeyemi gaban kuliya tare da neman ya biya shi diyyar kuɗi har naira miliyan 10,000 bisa zargin ɓata masa suna. A hannu guda, majalisar tarayya ta lashe takobin bin kwakwafin yadda aka haihu a ragaya kan zargin ƙirƙirar hukumar bogin da Adeyemin ke jagoranta. Sai dai 'yan gwagwarmaya na ganin babu wani kataɓus da wakilan za su iya yi, kasancewar an daɗe ana ruwa ƙasa na tsotsewa.
Magana cewa majalisa za ta yi bincike a kan wannan badakala dai shiriri ta ce. Shi karan kansa ya sani cewa babu abin da za su yi a kai, saboda lalacewar da ake samu a ƙasar nan, kaso 99.9 na lalata da gurɓacewar shugabanci a ƙasar nan, wallahi lalacewa ɓangaren majalisa ne da muke samu a cikin ƙasar nan.
Bisa dukkanin alamu, sabon rikici ya sake ɓallewa cikin jam'iyyar ADC ta 'yan haɗaka. Biyo bayan sanarwar rushe shugabancin jam'iyyar a nan Kano da Hajiya Naja'atu Bala Muhammad ta fitar a Litinin ɗin da ta gabata.
Ni da shugaban jam'iyyar na ƙasa ya ce in kira sunansa, ce masa shi bai aiko ta ba. Tana kafafa, ita ce National Vice Chairman Northwest, kuma za ka ji ko jam'iyya za ta yi rasuwar da a kanta ta yi abubuwan ta na kaci baka ci bakaci, shi ne take zuwa domin a lalata jam'iyya. Daga yau ka ƙirga iya zamanta a ADC.
Dukka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, assalamu alaikum. Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar yadda sashe na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Har yanzu batun zargin ƙirƙirar ofishin bogi da ake zargin Prince Adeniyi Adeyemi da aikatawa na ci gaba da ɗaukar hankula duba da ruɗanin da batun ke ɗauke da shi a zukatan al'umma. Lamarin da a yanzu haka majalisar dattawa ta lashe takobin bin diddigin zargin badakalar da ake hasashen ka iya zargo waɗansu manyan kusoshi da makusanta a fadar gwamnatin tarayya. Har ma dai tuni Adeniyin da kansa ya yi wani taron manema labarai na zargin shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin tarayyar, wato Right Honorable Femi Gbajabiamila, da karɓar maƙudan waɗansu kuɗaɗe kafin fara gudanar da wannan hukuma, baya ga zargin alakanta tsohon kakakin majalisar wakilan da aikin 'yan ta'adda. Har ma dai ya iya cewa baya ta haihu, domin Femin ya baiwa Adeniyi wa'adin awanni 72 kan ya janye waɗancan kalamai, ko kuma ya fuskanci fushin kuliya tare da neman ya biya diyyar kuɗi har naira miliyan 10,000. Ta cikin kunshin wata wasiƙa da lauyan Gbajabiamilan ya sanya wa hannu, ta buƙaci Prince Adeniyi kan ya goge dukkanin rubuce-rubuce da fayafayen bidiyo da kuma muryoyin da ya yaɗa. Kazalika sun buƙaci kan lallai ya janye wancan zargi tare da neman gafarar laifin da ya aikata ta hanyar wallafa saƙon a kafafen yada labarai aƙalla guda biyar da kuma kafofin sada zumunta. Daɗin daɗawa, sai ya yi alkawari a rubuce na cewa ba zai sake furta wata kalma ko rubutu akan Femi Gbajabiamilan ba. Amma kamar yadda aka ji, tuni majalisar dattawa ta ɗauki gabarar bin diddigin wannan lukutar badakala da ake ganin ka iya zubar da kiman Najeriya idan duniya. Yayin ganawa da sashen Hausa na BBC, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya tabbatar da cewa ba za su zuba idanu wannan lamari ya wuce a haka ba. Yana mai shan alwashin za su ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin kaucewa faruwar irin hakan a gaba.
Wannan abu ne marar daɗi kuma zubewar mutunci ne ga Najeriya da kuma tsarin tafiyar da gwamnati, kuma abin Allah wadai ne da ya kamata a yi ƙwaƙƙwaran bincike don ganin waye da waye yake da hannu, domin idan abu ya tafi a haka to ba ma wanda za ka iya yarda da shi a cewa jami'in gwamnati ne na halak. A ƙarshe ƙasar ma sai kuma abu ya zo ya zama ta ruɗe ga baki ɗaya.
Amma ɗaya daga cikin aikinku a matsayinku na 'yan majalisa shine sa ido akan ayyukan hukumomin gwamnati. Idan aka ce akwai wata hukuma da babu ita amma na aiki a Matsayin ta boge, baka ganin za a ce kila akwai taku gazawar kuma?
Gaskiya ai ba zai iya yiwuwa ka yi wannan maganar ka gama ba ka ce babu gazawar majalisar dokoki ta tarayya ba. A cikin ayyukanmu guda uku na yin dokoki, bibiya da kuma wakilci. Gaskiyar magana, a wajen bibiya zan iya ce ma majalisar ƙasa an samu matsala a nan wajen ƙwarai da gaske. Mu daga wajen mu a majalisance ba ma yin abin da ya dace a wajen bibiya, haka su kuma ɓangaren zartaswa ba sa son maganar bibiya.
Yanzu idan binciken da za ku yi ya gano cewa akwai naku laifin a cikin wannan al'amari, kamar kowane mataki za ku ɗauka a kan kanku?
A tsakaninmu, saboda mu yi amfani da dokokin gidanmu, ya kamata a ce wannan kwamitin da yake lura da wannan ma'aikatar a rusa shi, kuma a yi wani abu wanda zai nuna cewa sun yi wannan sakacin, saboda gobe kada a sake ba su nauyi, kuma a kalle su a matsayin waɗanda sun yi wani abu wanda ya kasa abin da ya kamata ya kasance a cikin dokokin ƙasa.
Sai dai wannan ikirari na Sanata Abdulrahman Kawu Sumailan da alama bai samu karbuwa a zukatan 'yan gwagwarmaya irin su Comrade Bello Basi Fagge ba, wanda tun da fari ma yake alakanta faruwar irin waɗannan matsaloli da gazawar wakilan al'umman na ƙin sauke nauyin amanar da aka ɗora musu. Har ma dai Comrade ɗin na ganin lokaci yayi da ya kamata su kawar da dukkanin wanda ya gaza ta hanyar zaɓar wanda ya fi su cancanta.
Magana cewa majalisa za ta yi bincike a kan wannan badakala dai shiriri ta ce. Shi karan kansa ya sani cewa babu abin da za su yi a kai, saboda lalacewar da ake samu a ƙasar nan, kaso 99.9 na lalata da gurɓacewar shugabanci a ƙasar nan, wallahi lalacewa ɓangaren majalisa ne da muke samu a cikin ƙasar nan. Da a ce akwai jajirtattu tsayayyun 'yan majalisa waɗanda suka san abin da suke wakilta al'ummarsu, ina tabbatar maka da abin da muke kuka da shi a ƙasar nan ba zai faru ba. Tun da ake a tarihin Najeriya ba a taɓa lalatattun majalisu irin majalisa ta tara da wannan majalisa ta 10 ba. Kar ka manta, majalisa ta tara fa ita ce a lokacin da suke binciken Profesa Fonde akan badakalan naira biliyan 80 da wani abu kuɗin NDDS. A lokacin ga Akpabio a majalisar ya tashi ya farfadiya, har yanzu ba ƙara magana ba. Wannan majalisa ta 10 fa, kar ka manta, ita ce ta tsaya ta yi doka akan dokar haraji. Daga baya ɓangaren zartarwa ya je caccanza abubuwa. Kaf majalisar nan gabaki ɗayansu mutum ɗaya ne ya iya gano badakalar da aka yi daga ɓangaren zartarwa, suka ce za su yi bincike. Har yanzu maganar ta wuce, ba a yi komai a kai ba. Sai yanzu za su dawo su kalle mu akan wannan abin da bai kai ya kawo ba, a zo ana gaya mana za a yi bincike. Ai shi kansa ya tabbatar cewa ba sa aikin su kuma ba za su iya aikin su ba. Ai da bakinsa gashi nan yanzu ya faɗa, yana cewa hukumomin sun yi yawa, sun kai wajen 500, ba za su iya bincika ba, amma kuɗaɗen da ake ba su ba su yawa ba, hukumomi ne ba za su iya bincikawa ba. Kuma abin da ya sa ka ji na gaya maka wannan abin fa da ya faru da gangan ne. Ita wannan hukumar tana da kwamiti a majalisa, kwamitin ta ba zai iya bincike akan menene ya faru a cikin wannan hukuma ba. Saboda haka maganganu ne waɗanda suke da alaka da gazawa wajen gudanar da mulki a cikin wannan ƙasa. Kuma wallahi idan al'ummar Najeriya ba su tashi sun canza 'yan majalisun nan ba kaf ɗinsu, ina tabbatar maka za a kai gaban da za a samu shugaban ƙasa na boge a ƙasar nan. Za a kai gaban da za a zo a gabatar da kasafin kuɗi na boge a ƙasar nan ta kai mizanin da babu wata ƙasa da ta samu lalacewa da gurɓatar shugabanci a duniya irin abin da yake faruwa a Najeriya.
Comrade Bello Basi Fagge kenan, guda cikin 'yan gwagwarmayar da ke amo da muryar talakan Najeriya. Najeriya da matsalar tsaro ke zama wani jigo cikin manyan matsalolin da suka yi mata ƙawanya. Har ma dai umarnin ɗaukar dubunnan jami'an ɗamara da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar a iya cewa na haska wata hanya ta magance matsalar. Yayin wata ziyara ta tantance jami'an da ake shirin ɗauka a ɓangaren gidajen ajiya da gyaran hali da jami'an kula da shige da fice da kuma na kashe gobara haɗi da na jami'an civil defense. An jiyo babban sakataren kwamitin gudanar da hukumomin, wato Janar Abdulmalik Jibrin mai ritaya, na bayyana mahimmancin aikin tantance jami'an duba da irin rawar da ake sa ran za su taka wajen magance matsalar tsaro.
Wannan exercise na tantance lafiyar wanda ake so a ɗauke su aiki yana da muhimmanci a aikin soja da kuma aikin paramilitary, wanda su ne kaman mataimakan sojoji, domin in akwai emergency waɗannan su ne zafi sauƙi a tunkare su, a ba su bindigogi su yi abin da soja ya kamata, maimakon aje a ɗauki ordinary civilian wanda sai an go sai an ji an training nashi. Saboda haka wannan ta da muhimmanci mu tabbatar da cewa duk wanda za a ɗauke shi mutum ne mai cikakken lafiya.
Ɗaukan hawan jini da ake yi, saboda a cikin tsarin da aka yi na tantancewa akwai gudu. Idan mutum yana da hawan jini, ba za a sa shi ya gudu ba, kada zo ya faɗi ya shiga wani hali. Shi yasa muka abin nan. Sannan kuma ana duba ainihin cancantan mutum ta wajen tsawo da girman jiki da nauyi da yanda ya dure, kafansa tana da baka ne ko a'a tana da ta haɗe ta gwiwa. To duk waɗannan waɗansu abin ne, nau'i ne na siffan jikin ɗan adam wanda ba sa dacewa da aikin soja ko kuma aikin mataimakan soja irin wannan. Isa muke ƙwarai an samu ci gaba, saboda musamman kaga da in ana irin wannan abun ana samun cunkoso, har ma ana samun rasa rayuka. Amma tun da muka ɗauki darasi da abin da ya faru da muka mai da shi, yanzu mun rarraba. In za a ɗauka irin wannan da yawa nan 30,000 da gwamnatin tarayya ta bayar da ƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu a ɗauki matasa aiki 30,000, ba a taɓa yin irin wannan ba a Najeriya.
Janar Abdulmalik Jibrin mai ritaya kenan, guda cikin tsoffin jami'an tsaro a wannan ƙasa. Idan muka gangaro cikin siyasar Kano kuwa, can daga ƙaramar hukumar Tarauni an jiyo Alkasim Yahaya Unguwa Uku na cewa lokaci yayi da ya kamata a ce al'ummar yankin sun aika Malam Nasir Aminu Bala Ja'oji zauren majalisar wakilai, ko don ma ƙoƙarin da yake na hidima ga al'umma da ma 'yan jam'iyyar APC a wannan yanki.
Gaskiya a ƙaramar hukumar Tarauni dole mu yaba Honorable Nasir Bala Aminu Ja'oji a dangaren ƙasar Hausa bisa ƙoƙarinsa na tabbatar da haɗin kan duk wani ɗan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tarauni. Dama a jihar Kano sunan Honorable Nasir Bala Aminu Ja'oji ya yi fice wajen hidimar al'umma da jam'iyyar APC daga matakin ƙaramar hukuma har zuwa matakin jiha. Don haka muna gode wa Allah da ya zaɓa mana shi a matsayin ɗan takarar majalisar wakilai ta tarayya, kuma yadda yake ta zama da ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun 'yan siyasa da fito da tsare-tsare don ganin jam'iyyar APC ta yi nasara a dukkan zaɓuka da za a gudanar a zaɓe mai zuwa. Insha Allah Honorable Nasir Bala Aminu Ja'oji a dangaren ƙasar Hausa ba zai ji kunya ba, kuma Allah da ya bashi nasara a zaɓen cikin gida, insha Allah a babban zaɓe mai zuwa shine zai bashi nasara.
Sakon Alkasim Unguwa Uku na neman canji a kujerar wakilcin majalisar tarayya a karamar hukumar Tarauni na zuwa ne a lokacin da aka jiyo dan majalisar jiha mai wakiltar ƙananan hukumomin Bagwai da Shanunu, wato Honorable Ali Lawan Kyawa, na gabatar da wani kuduri na neman ƙarin asibitoci, har ma yake wa manema labarai ƙarin haske kan dalilan gabatar da wancan kuduri.
Na tashi na kawo ƙuduri akan a samar da ƙarin asibitocin masu taɓin ƙwaƙwalwa. Kusan a yanzu a halin da muke ciki, abin da muka dogara da shi ne clinic ne ƙwaya biyu na psychiatry, ɗaya a Murtala, ɗaya a Waziri Shehu Gidado. Yanzu kamar yadda kowa ya sani, akwai asibiti da muka gada tun iyaye da kakanni wanda ake ce mai Kofatai, wanda an samar da shi tun 1936 tun daga Goron Dutse. Daga baya aka ɗauke shi aka mai da shi Dawanau 1979 lokacin marigayi Abubakar Muhammad Rimi, Allah ya gafarta mai. Kuma kafin nan dama ni na aiki a Dawanau, na san yadda ake abubuwa. Kusan aksarin marasa lafiyar mu ba marasa lafiya ba ne na Allah da Annabi, ɗan ƙwaya ne su suka fi yawa. Kuma yanzu sai aka yi rashin sa'a bayan da za a je a ajiye su, saboda wancan kana magana tertiary institution ne. Tertiary institution ba zai je ya dinga ajiye ma patient ba, magana due process yake. Kuma after all yana serving the whole country ne. Wani kila daga Lagos wani zai iya zuwa nan, bayan da za ka yi da shi tunda it's a federal institution, unlike before. Shi yasa muke kira ga gwamnatin jiha da samun mana da ƙarin asibitocin masu taɓin ƙwaƙwalwa, aƙalla da farawa yanzu aƙalla guda uku a kowane sanatorium mu. Kuma a wannan gaban za mu gode wa girma Excellency, saboda ina lokacin da ke dan ƙoƙarin haɗa data da sauransu, na gano cewa akwai rehabilitation center da yake Dorayi. Yanzu ana nan ana ta ci gaba da aiki, ana nema a samar da psychiatric hospital wanda aikin yanzu ya kai gaba na 60 ko 70. Bayan haka ina so mutane su gane cewa yanda bisa bincike ya nuna, duk cikin mutum huɗu an ce guda ɗaya yana da taɓin hankali. Kaga wannan shi ke nuna ma cewa fa ko ba komai muna buƙatar asibitocin nan.
Honorable Ali Lawan Alhassan Kyawa kenan, wakilin mutan Bagwai da Shanono a zauren majalisar dokokin jihar Kano. Shi ma takwaransa a can jihar Jigawa, Dr. Abba Ya'u da ke wakiltar mutan Roni, lambar yabo da karramawa yake karɓa a hannun ƙungiyar shugabannin makarantun sakandare da ke wannan yanki. Har ma shugaban ƙungiyar, Principal Kamal Bada Kaya, ke bayyana cewa sun yi duba da irin hidimar da Dr. Ya'un ke baiwa ilimi shine ma dalilinsu na wannan karramawa.
Mai girma principal zai na gabaki ɗaya ƙaramar hukumar Roni muka haɗu dalilin mun ga yadda kake wa ilimi hidima a ƙaramar hukumar Roni, muka ga cewar ya dace mu zo mu baka takarda da shaidar girin award ta nuna cewar mun gode irin bisa aikace aikacen alkhairi da kake wa ilimi. Mai girma, zan faɗi maka wata albishir wadda chairman na Jigawa State Senior Secondary School Education Board ya ce mun sanin maka, idan abin da ka ɗauko ka ci gaba ka kai ƙarshe, makarantar Gamman Unity Secondary School Roni Tsamiya za ta karrama ka a gaban gona.
Ka kafa tarihi a iya tunani na da lissafi na da na yi a baya na harkar malamin makaranta a Kazaure zone, babu wani ciyaman na ƙaramar hukuma da aka taɓa ba wannan kyauta. Kai ne na farko. Na biyu, ni ma na kafa tarihi. Da ina ƙaramar hukumar Kazaure, mun shirya za mu ba da irin wannan award ɗin ga duka shugabannin ƙananan hukumomi na wannan zone ɗin. Sai Allah bai yi ba, sai aka ɗauko ni aka dana ni Roni. Ina jijijin abubuwan da kake na alkhairi, to sai gashi na zo na gani da idona a cikin. Saboda haka na sauka daga shugabancin shugaban ƙungiyar principal ta Kazaure zone, to na dawo Roni. Yan uwana principal nan suka ce a'a, lalle sai mun zo mun aiwatar da wannan. A wannan zone din babu wanda ya taba jagoranta wannan ƙungiya da ya bada wannan award din. Saboda haka mai girma, muna godiya da kuma jaddada maka goyon bayan mu 100% akan irin hidimar da kake wa ilimi.
Da kammala wannan jawabi na Malam Kamal Bada Kaya, sai shi ma Dr. Abba Ya'un ke bayyana farin ciki da jin daɗin wannan karamci da ya gani daga makarantun sakandare da ke yankin da yake wakilta.
Shugabannin makarantu na sakandare na wannan karamar hukuma tamu ta Roni sun ga cancanta da dacewa da irin gudunmawa da ƙoƙari da muke bawa harkokin ilimi, suka ga ya kamata su bamu award na girmamawa. So ina matuƙar godiya gare su da wannan hangen nesa da suka yi, amma ina so su sani cewar ba mutum award ba yana nufin shikenan ba, kamar ƙara maka ƙarfin gwiwa ne ka ci gaba da abubuwan da kake yi na alkhairi a wannan area. To ina so na ƙara jaddada muku, insha Allahu, inda Allah ya yi aka samu dama, to ba ku ga komai ba a ɓangaren ilimi. Kamar yadda kuka sani, mutane da yawa suna faɗar irin canje-canje da aka samu na harkokin ilimi a ƙaramar hukumar Roni. Kaɗan daga cikinsu shine ƙoƙari wurin kula da ɗaukar ɗalibai da ɗaukar nauyinsu a manya-manyan makarantu, musamman irin makarantun lafiya, wanda a baya kafin mu zo ɗan mai ƙaramin ƙarfi ba zai iya ɗaukar nauyin kai ɗansa irin wannan makarantu ba. A taƙaice, ina ga mun ɗauki ɗalibai getting mutum 600 da wani abu wanda muka ɗauki nauyinsu suke karatu a manya-manyan makarantu. So ƙananan makarantu kamar na cikin gida irin su secondary da primaries, su ma insha Allah muna bada gudunmawa kamar yadda muka gani yanzu za mu ƙara, kuma ƙofar abu da take duk lokacin da kuke da wani abu ke buƙatar mu bada gudunmawa a ɓangaren ilimi, to da Allah a kawo mana, idan Allah ya bamu iko za mu yi abin da ya kamata.
Honorable Abba Ya'u kenan, ɗan majalisar dokoki a jihar Jigawa mai wakiltar ƙaramar hukumar Roni. Ba za mu fice daga Jigawan ba har sai mun saurari saƙon Babawo Kazaure wanda ya zo aika shi ga gwamnan jihar Umar Namadi Ɗanmodi. Saƙo ne da Babawan ke ganin matuƙar ba a kalle shi da idanuwan basira ba, to babu ko shakka al'ummar jihar ba za su sake baiwa gwamnan amanar kansu a kakar zaɓe mai zuwa ba.
Abu guda ne mai girma gwamnan jihar Jigawa Umar Dan Modi zai yi, mi yafe masa, kuma mi umarci talakawa su sa mai ƙuri'a ya ƙara cin gwamna a jihar Jigawa, saboda ka san ni jagoran talakawa ne, kuma umarni na talakawa suke jira. Mafitarsa ya fito ya tara manema labarai ya sanar musu cewa shi daga yanzu Atiku yake, kuma mutanen jihar Jigawa su fito su zaɓi Atiku, mutanen Najeriya ma su fito su zaɓi Atiku. To wannan shine mafitar Malam Umar a kanmu, kuma yana yin haka za mu umarci talakawa su zaɓe shi ya ƙara ci karo na biyu. Amma in ba haka ba, ban ga ta inda Malam Umar zai ci zaɓe ba. Kai kaga abin da yake faruwa a jihar Jigawa, duk wasu harkoki na wanda za su bunƙasa jihar Jigawar sun durƙuhe, duk wani harkar ilimi, harkar lafiya, harkar ruwa, harkar bunƙasa demokaradiyya ma jihar Jigawa ce ci baya. Wannan gwamnati ta lalata harkar jihar Jigawa, ta ɓata da mutane waɗanda su ne za su iya kama mutum biyu, uku, huɗu har dubu ba iyaka, amma dukansu in ka duba ba sa tare da Malam Umar. To ina tausaya wa Malam Umar wannan karan, in ya ƙi bin wannan shawarar tawa, to ina tabbatar masa ya faɗi zaɓe.
Babawo Kazaure kenan, jagoran masu hamayya a jihar Jigawa. Daga Jigawan, masu sauraro, mu dawo nan Kano mu kuma yada zango a fadar Mundubawa. Fadar da aka ce ta karɓi bakuncin gamayyar kungiyoyi magoya bayan jam'iyyar APC na gidan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Cikin kunshin jawaban da ya gabatar, jagoran tawagar Honorable Garba Nuhu Darki ya jaddada goyon baya da kuma biyayyarsu ga Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau.
Wannan ziyara da muka kai wa Malam Ibrahim Shekarau, girma sanata, tsohon gwamna, tsohon minista, ta faru ne domin kallon Mu still a jam'iyyar APC muke, kuma APC muke wa aiki, kuma mu ɗan APC ne, kuma muna da biyayya tun daga kan shugabannin ƙasa da na jiha, gwamnan Kano da sauran dukkanin matakan jam'iyya na APC da jihar Kano. Saboda babu wani dalili da jam'iyyar APC ta jihar Kano ta tsaye da ɗan takara mu ko mu daɗe hannunmu mu zuba ido. Ya kamata kawo jiki don mu taimaki distinguished Senator Malam Ibrahim Shekarau. Malam Shekarau ko ya neme ka a Kano ko kar ya neme ka a Kano, elder statement ne. A yanzu dai mu abin da muke kallo shine abin bi, kuma shi za mu ba wa wannan gudunmawa da izinin Allah, kuma muna tabbatar da cewa da yardar Allah za mu kai ga nasara. Muna miƙa godiya da murna ta musamman ga shugabanci da Allah ya sake ɗorawa shugaban jam'iyyar mu mai daraja Honorable Umar Haruna Doguwa bisa zaɓe da aka yi masa na shugabancin jam'iyya shiyar Northwest. Muna masa fatan alkhairi kuma muna fatan Allah ya kai matsayi gaba.
Honorable Garba Nuhu Darki kenan, tsohon ɗan majalisar dokokin jihar Kano a ƙaramar hukumar Wudil. Idan muka waiwayi jam'iyyar ADC kuwa ta 'yan haɗaka, guda cikin 'ya'yan jam'iyyar a nan Kano, Honorable Abba Sagir Tarauni, na da yaƙinin hango samun nasara a babban zaɓen da ke tafe, musamman ma da ya ce suna ƙoƙarin kwance dukkanin wani kulli da ake shirya musu da nufin tarwatsa haɗin kan jam'iyyar.
Ƙoƙarin da jam'iyya mai mulki take ta sarewa gwiwar magoya baya da al'ummar Najeriya akan cewa za a canja tsari in Allah ya kai mu zaɓen 2027, insha Allahu ba za su ci nasara ba. Mutane suna samun ƙwarin gwiwa, hukumar shari'a tana yin abin da ya kamata, kuma muna fatan Allah ya sa ita kanta hukumar zaɓe ta yi abin da ya kamata wurin tabbatar da cewa ta bari kowa ya fito ya yi abin da ya kamata ba tare da takurawa ba. Ina kuma amfani da wannan dama wurin yi wa al'ummar jihar Kano da karamar hukumar ta Tarauni gaisuwar dan uwana wanda yake takara yanzu a jam'iyyar ADC ta majalisar jiha, wato Muhammad Abubakar Furo, da Allah ya warasuwa a yau ɗin nan. Allah ya masa rahama, ya sa ya huta, ya sa aljanna ta zama makomarsa, kuma wannan ya zama izina ga 'yan siyasa: bayan shirin da kake na duniya, to fa ka ringa shirya a kiyama. Haka muke da kyakkyawan zato Allah ya ba wa Malam Ibrahim Khalil damar zama gwamnan Kano a wannan zaɓe na 2027 domin ya inganta rayuwar Kano, a ciyar da Kano gaba. Mun riga mun kula da cewa dukkanin shugabanni da suke zuwa da abin da suke yi bai dace da wannan kirari da matsayin da Allah ya wa Kano ba. Amma insha Allahu mutane idan suka ba mu haɗin kai a wannan jam'iyya ta mu ta ADC, musamman in Allah ya sa aka kada shugaban ƙasa kuma aka kafa gwamnati ta ADC a jihar Kano ƙarƙashin Malam Ibrahim Khalil, muna kyautata zaton cewa za a ga ɗa mai ido.
Sai dai yayin da Honorable Abba Sagir Tarauni ke tunanin samar da haɗin kai cikin jam'iyyar ta ADC, alamu na nuni da wani sabon rikici ya kunno kai cikin jam'iyyar. Tun bayan sanarwar rushe shugabancin Sanata Musa Sha'ibu Ungogo da Hajiya Naja'atu ta fitar matsayinta na mataimakiyar shugaban jam'iyyar a shiyar arewa maso yamma a Litinin ɗin da ta gabata. A nasa ɓangaren, Musa Sha'ibu Ungogo ya ce ya bibiyi wancan hukunci da Nijar ke ikirarin yankewa kuma ya gano babu gaskiyar lamari a cikinsa. Bilhassal ma ya ce babu wanda ya aike ta, ita kaɗai ta gaban kanta. Don haka ya buƙaci da ai watsi da wacce sanarwa a kuma saurari abin da uwar jam'iyyar za ta fitar nan ba da jimawa ba.
Ni da shugaban jam'iyyar na ƙasa ya ce in kira sunansa, shi bai aiko ta ba. Kuma National Youth Leader yana zaune da shugabannin jam'iyyun nan na Kano su takwas, ya ce bai turo ta. Ya za a ce haka kawai dan mutum yana national figure sai tafi ya rushe abu? Tana kafafa ita ce National Vice Chairman Northwest. To constitution ɗin da aka yi review da ni da ita ran da muka yi NEC meeting na 101 ya rushe office ɗinta. Deputy chairman shida ne, ita ce ta zama ta shida. To constitution kuma yanzu ya mai da su biyu, da Ajadi daga South West da kuma Akwashiki daga North 19 Northern State. Ita fa ba fata da aiki kuma babu wanda ya sa ta wannan abu. Naja'atu tana jin haushin Malam Ibrahim Khalil ko kuma tana jin haushin malamai, tana jin haushin attajirai, tana jin haushin masu mulki. Ita ba 'yar siyasa ba ce, activist ce. Kuma lokaci zai nuna, zai faɗa, time will tell. Saboda Naja'atu ba ta da ikon yin wannan. Ka tafi kundin tsarin mulki, abin da ta karanta ba haka abin yake ba, kuma ba ta fahimci ma yadda siyasa take ba.
Idan har abin da kake tunanin haka ne, ya aka yi kusan ake ganin dukkanin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ADC sun hallara a lokacin da ta kira taron manema labaran domin ba da wata sanarwa?
Masu ruwa da tsaki kamar wa?
Daga ita jam'iyya ta ADC.
Babu kowa, ita kaɗa ce. Duk wanda ka Gani a nan wurin, wallahi ba san shi ba ma.
Kira abin san rai tunda ta yi dogaro da kundin tsarin mulkin ita jam'iyya ta ADC?
Wallahi ba da kundin tsarin mulki ta ba. In kundin tsarin mulki ne ba ta zo ta yi wannan ba. Abinda uwar jam'iyya ta ce a mitin din cewa su kansu an ƙara musu wata 12 biyu su zarce. Ciyamomin kuma da basu bi Nafi'u ba suke zaune a jam'iyya, su ma an ƙara musu, amma da sunan caretaker, saboda ka a kira chairman dan ba zaɓe aka yi ba. Caretaker committee shi ne ta yi wuf ta zo ta yi wannan. Kuma za ka ji ko jam'iyya za ta yi responding a kanta, ita tana da matsala, ta yi abubuwanta na kaci baka ci baka ci, shi ne take zuwa domin a lalata jam'iyya. Daga yau ka ƙirga iya zamanta a ADC.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da waɗannan kalaman muke naɗe tabarmar shirin a madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka wajen kammaluwarsa. Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Ɗansudu da Ummu Suleiman. Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.